Kawu, hawan jini yana nema ya kama ni a wannan lokacin. Amma wai baba da ta tashi wai za ta yi aure, sai ta rasa wanda za ta aura, wai sai abokinmu. A abokan namu ma da muka taso da shi bata samu mutumin kirki ba sai wanda kowa ya shaida tantiri lamba ɗaya ne shi a iskanci da rashin mutunci da rashin tarbiyya da rashin ɗa'a. Kawu, da ana tafiya yin World Cup na rashin mutunci ko rashin tarbiyya ko rashin ɗa'a, za a iya tura Musa ɗan Malam ya wakilci ƙasanmu.
Duk abin da muke majority, wallahi akwai wanda ɗin tsautsayi ne, amma akwai wallahi wanda duk rabi muna sani.
Ni matsala ta da kai abu baya wucewa a wurinka.
Wallahi tallahi ni ban faɗa ba, so ake dai kai a haɗa mu da kai saboda an ga muna mutunci.
Yanzu dan tsakaninki da Allah ke kaɗai ce a nan gidan, ba akwai Ababa ba, Hajiya Ababa?
Akwai.
To ita an ce ta yi.
Ni kaɗai aka tsana. Dan an ga muna mutunci da iyayenka.
To.
Shine za a zo a haɗa ni da kai a ce na je gida gida ina gulma.
In zai yiwu ya kamata a haƙuri ki nemi sa'anki. Bisa wayannan dalilai shi yasa nake so ki janye wannan magana a haƙura da ita.
Da Allah in nake daina zancen wani baya gida. In kika ce baya gida ina raina ɓaci ike yi. Ni na san shi umancin fa Musa. Wallahi in na fulan ne i shirya miki. Wallahi Musa sai fa ya ji matsi. Sai an tattara shi an matse shi ya ji shi kyam. Ya motsa ya motsa ya rasa inda zai suɓuce. Wallahi zai faɗi gaskiya.
Don Allah don Annabi, anti, ki haƙura da auren Musa ɗan Malam.